بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A darasi da ya gabata mun yi magana akan alola da irin alherin da yake cikinta, da kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa idan mutum ya wanke gaba, ƙarshen ruwan da zai ɗiga zai tafi ne da dukkan zunubin mutum, matuƙar mutum ya nisanci kaba'ira. To wannan kaba'ira Annabi alaihi salatu wassalamu ya ambace su a gurare, kuma an ambace su mubiqat, wato zunubai masu halakar da mutum. Daga ciki Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa akwai al-ishraku billahi, tsafi, a haɗa bauta Allah da wani abu, ko a yi wani tsafi wanda zai fitar da mutum daga cikin musulunci, wannan kaba'ira ne. Sannan sai ce wa uququl walidaini, saba wa mahaifa da cutatar da su, shi ma wannan kaba'ira ne. To a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗar wannan a kishin gida yake, sai a ga ya tashi zaune, sai ce ala wa shahadatu zuri, ya kuma ƙarya. To da aka ƙarya babbar aba ce wadda mutanen yau ba sa ɗaukanta da nauyi, amma babbar aba ce mai lalata al'amura, wadda idan mutum yana yin ta za a dinga rubutawa a hankali a hankali har a gurin Ubangiji a rubuta masa suna babban maƙaryaci. Daga nan sharri ya samu mutum kenan. So da irin wayannan abubuwan su ya kamata a nesance musu. In aka rabu da irinsu, to in aka yi alola ta wanke zunuban mutum kenan ga baki ɗaya, sai ya tashi tas ba shi da wani abu, sai sallar ta zame masa wato alheri kurin. In ya zo ya yi ta sai an wanke masa dukkan zunubansa ga baki ɗaya, zama kamar mutumin da yake shiga ƙorama ne ya wanka a kowace rana kamar so biyar. To wannan shine abin da muka faɗa a wancan makon, cewa muddar an nisanci kaba'ira. Sannan kuma ita alola banda wannan kankare zunubin tana daga cikin alamun wannan al'ummar gobe alkiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta a Madina. Da ya je makabarta ya sallama ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minina inna insha Allahu bikum lahiquna. To a nan sai Annabi alaihi salam ya ce waditu anni law ra'aitu ikhwani, na so a ce na ga ƴan uwana. Sai sabai saka sai ruwanullahi alaihim, ya rasulullahi alasna ikhwanak, mu ba ƴan uwanka ba ne? Sai ce bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. Sai ce ƴan uwana su ne wanda za su zo a bayana su ba da gaskiya da ni ba tare da sun ganni ba. To sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, ya za a ka gane su a gobe alkiyama? Sai ce abin da zan nuna muku ko ku bani labari, idan akwai dawaki baƙaƙe a cikin wato gurin ɗaura dawaki an sake su ga sunan berjak, to amma kuma akwai wani dokin baƙi amma yana da fari biyar, akwai fari a goshinsa, akwai kuma taurami huɗu a ƙafafuwansa, za a zai wahala gane dokinsa? Suka ce Rasulullah ba zai sha wahala ba. Sai ce to haka al'umma ta za ta zo saboda hasken alola. Fuska da ake wankewa za a zo da ita gobe alƙiyama tana haske, hannun dama yana haske, na hagu yana haske, kafar dama tana haske, ta hagu tana haske. Su ake kira gurrun muhajjala. Shi sa ake wa Annabi alaihi salamu kirari da cewa qa'idul gurrul muhajjalina, wato shugaban masu fari biyar alaihi salatu wassalam. To wannan dangane da alola kenan, da kuma maganar addu'ar da ake yi idan an idar da alola, ita ma irin alherin da yake cikinta. Idan mutum ya yi ta ya gama ya yi wannan addu'a, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda 8, ya zaɓi wacce yake so ya shiga. Wannan maganar ba wai ba ne, ba inki ba ne, ba kuma magana ce ta almara ba.
Ba ko faɗa wa musulmi aka yi kawai don a daɗaɗa musu ba, an faɗi magana ce ta gaskiya. Haka Allah yake a yanzu, kuma haka Allah yake ci gaba da yi. Wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya sanar da mu. To bayan magana akan alwala, akwai maganar in an idar maganar sallah ce. To kafin a zo maganar sallah sai kiran sallah. Shari'ar musulunci ta ajiye kiran sallah wanda ake yi a sanar da al'ummar musulmi cewa lokacin sallah ya yi. Shi wannan kiran sallah, akwai kiran sallah wanda yake na wajibi a tsarin shari'a, akwai kuma kiran sallah wanda yake na sunna, akwai kiran sallah wanda yake mustahabi, akwai kuma kiran sallah wanda yake makaruhi, akwai kuma kiran sallah wanda yake haramun. To kiran sallah wajibi shine kiran sallah juma'a, wanda idan lokacin ta yayi in liman ya zai zo ya zauna a kiran sallah ya tashi huɗu ba, wannan kiran sallah wajibi ne. Kiran sallah sunna shine kiran sallar salloli biyar ɗinnan da ake yi, wato sunna ne. To sai kuma kiran sallah mustahabi shine wanda matafiyi yana tafiya a dokar daji, idan lokacin sallah ya zai tashi ya kwala kiran sallah, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya wa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce ni araka tuhibbul ganam wal badiya, na kana son dabbobi da zama a ƙauye. Ya ce idan ka kasance a cikin dabbobinka ko a ƙauyen naka lokacin sallah yayi, to ka kwaɗa kiran sallah. Fa innahu la yasma'u mada sautin mu'azzinin insun wala jinnun wala ɗairun wala hajarun wala shajara illa shahida lahu yawmal qiyama. Ba wanda zai ji wannan miƙuwar murya mai kiran sallah, ko mutum ko aljan ko dabba ko ganye ko itace ko dutse, sai ya bashi shaida gobe alkiyama. To kiran sallah makaruhi shine ai kiran sallah lokacin sallah bai shiga ba, wannan an karhanta yin sa. Kiran sallah haramun shine na ya mace ta zo ta hauta kwada kiran sallah, wannan ba a shari'a ba a ce ta yi ba. To waɗannan su ne dangane da kiran sallah. To shi wanda yake kiran sallar yana da lamuni, annabi sai ce mu'tamanun, abin amincewa ne. Dan haka wajibi ne ya zama ya san lokaci, ba zai dinga yin kiran sallah ba akan lokaci ba. Sannan idan ya yi kiran sallah an gama, ko in ana kiran sallar, to abin da ake nema ga musulmi shine kwaikwayon mai kiran sallah. Shi ma wata ibada ce, ana buƙata alheri ake samu, za a sami lada. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan mai kiran sallah ya kiran sallah, wanda duk ya faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa, to da halal jannata, zai shiga aljanna. Saboda idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to duk wanda suke ji na musulmi ya kamata a ce kowa ya saurara a wannan lokacin, shi ma ya yi kabbara. To in ya zo shahadata ne, ashhadu Allah ilaha illallah, to mutum shi ma zai maimaita. In ya zo ashhadu anna muhammadar rasulullah, shi ma mutum zai maimaita. In aka zo hayya ala salah, to wannan la haula wala quwwata illa billahi ake cewa. In ya zo hayya alal falah, shi ma la haula wala quwwata illa billahi ake faɗa. To har kuma ya sake ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai mutum ya faɗi wannan. Idan kuma da asuba ne, lokacin da ladan ya ce as-salatu khairun minan naumi, to kai mai sauraro da kake jin kiran sallah zaka ce sadaqata wa bararta. Da lokacin da ce as-salatu khairun minan nawmi, sai ka ce sadaqata wa bararta, ka faɗi gaskiya kuma ka aikata alheri da ka ja hankalin musulmi ka nuna musu cewa sallah ta fi bacci. To haka ake. To Annabi alaihi salam ce wanda duk ya faɗi abin da wato ladan ya faɗa, to aljanna zai shiga. To anan akwai abubuwa da ya kamata mu la'akari da shi dangane da kwaikwayon mai kiran sallah. Wani a lokacin da ake kiran sallah a gurin shari'a, ba kusan babu abin da ifi kwaikwayon kiran sallar a gurin Allah subhanahu wataala, domin a lokacin shine da lokacinsa ne shi kiran sallar. Ibada tafi lada tafi gima gurin Allah shine kwaikwayon mai kiran sallah. Amma duk da haka shari'ar musulunci tana da yauƙi, takan yi afuwa akan wani abu. Idan mutum ya zama yana ko yana wata tilawa ta Ƙur'ani ko yana koyawa waɗansu wani karatu, lokacin kiran sallar ya zo, to yana iya, an ce in ya wuce ya ci gaba da waɗannan abubuwan ba komai. In kuma ya so a lokacin da ya ga ana shi sai ya rugungunta ya yi addu'o'insa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. Sai ya gaggauta ya kammala duk kwaikwayon mai kiran sallah kafin mai kiran sallah ma ya rabi, sai ya addu'a sakurin shikenan, sai ci gaba da abin da yake yi. Haka kuma in ya san limamin ana idarwa kamar na juma'a, ladan na gama kiran sallah kawai zai kama huɗu ba zai ba mutane damar da za su yi wannan addu'o'in ba. Shi ma a lokacin da ladan yake kiran sallar za ka shigar da addu'o'inka a wannan lokacin, ka kwaikwaye shi kai komai, saboda idan baka yi wannan ba ladan liman yana gamawa zai shigar, ba zai baka ƙofar da za ka yi wannan ba. Kai kuma a lokacin da ya fara huɗu ba, abin da ake nema a gurinka a shari'a sauraron sa kawai. Saboda ka sai ka shigar da wannan addu'o'in da kwaikwayonsa kafin a idar da kiran sallah din. Wannan shine yanda ake kwaikwayon wato ladan a kiran sallah. To in an gama wannan, Annabi alaihi salam ya ce to aljanna ta tabbata ga mutum. To in an gama sai Annabi alaihi salam ya ce kuma sai kai salati. Duk wanda ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya roƙa wa Annabi alaihi salatu din wasila, ya ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'at wa ba'ashu al-maqam al-mahmud allazi wa'atta. To in mutum ya faɗi wannan sai Annabi alaihi salam ya ce halallahu shafa'a, wato ceto ya hau kansa kenan, zai samu ceton Annabi alaihi salam. Wato a kiran sallah ana samun aljanna so biyu kenan. In akwai kwaikwayo mai kiran sallar aljanna ce, idan aka yi salati ga Annabi alaihi salatu wassalam sannan aka yi wannan addu'ar, ita kuma ceton Annabi alaihi salatu wassalamu wato ya hau kan mutum. To wannan dangane da kiran sallah kenan. Idan an gama kiran sallah kuma, ita wannan sallah ta farilla a tsari na shari'a tana da rawatibu, wato waɗansu salloli da aka shimfiɗa wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu, ya ja hankalinmu na nafulfuli, wanda Annabi alaihi salam duk mafi yawan su ya ce wanda ya lazamce su yake yi, to akwai lamuni na cewa in ya zo mutuwa Allah zai taimake shi cika da imani. To a nan wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Duk wani wanda ya san Allah subhanahu ta'ala yana cikin tashin hankali da tsoro don bai sanya za a ƙare ba. Sha'anin addini abu ne wanda yake ya fi karkashi santsi. Duk abin da mutum ke ciki addini ya fi tarwaɗa santsi. Kan mutum ya ga yana kai yana ya dinga takama ya amince, babu abin da zai hana ya iya salwanta a gurinsa. To shi yasa Annabi alaihi ke nusar da mu abin da zai sa addini ya tsaya, a zo mutuwa a fita da imani, a yi arzikin da ba za a ƙara tsaya ba. Allah sa muna da wannan rabon. In ko aka fita daga duniya ba imani, to Allah kiyaye mu, to mutum zai yayi tsiyar da har abada ba zai ƙara arziki ba, domin zai dawoma a cikin wuta har abada, har zuwa ran da kunnensa zai je iksa ufi hawala tukallimun. Don haka anan Annabi alaihi salam da mu rawatibu, salloli da ake kafin farilla ko na bayanta, suna daga cikin lamuni wanda Allah zai taimaki mutum a ɗaure masa imaninsa, a kafe masa shi, a sa noti a ɗaure shi, ya zo mutuwa ya fita daga imani a in ya tashi fita. To a cikin wayannan rawatibu Annabi alaihi salatu wassalamu ya nuna mana cewa akwai sallah raka'a huɗu da ake yi kafin sallah azhar nafila. In lokacin azhar yayi, rana ta yi zawali, ana so mutum ya sallah raka'a huɗu kafin ya sallah azhar. Sannan kuma idan ya sallama ana so ya sallah raka'a biyu, in ka hada shida. Sannan in la'asar ta zo, ita kuma kafin a yi sallar la'asar, ita kuma sai a yi sallah raka'a biyu, in ka hada takwas. To in an yi la'asar ita ba a nafila, domin bayan la'asar ba nafila. Idan farko farko ne bayan gamawar la'asar ɗin, to in aka yi nafila an aikata makaruhi. Idan ku har rana ta yi gora, to abin ya zama kuma haramun. Domin Amr dan Abasata radiyallahu anhu, lokacin da ya ji labarin Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana, ya taso daga garinsu ya zo har Maka, yana tambaya lokacin ana cikin balahira, ana zuwa gidan Arkam ibn Abi Arkam radiyallahu anhu ana zama. Ya tambaya sai da nuni cikin hikima aka nuna masa inda Annabi alaihi salam yake. Amr dan Abasata radiyallahu anhu a lokacin ya shiga gidan, ya samu Annabi alaihi salam ya ce masa, ni tunda na taso a rayuwata Na taso ne ban yadda da bautar gunki ba dan ban ga amfaninsa ba, amma ba ni da ilimin da zan iya kafa hujjar rashin amfanin. Amma ni a raina ina ji sai na an ce ga wani a Makka ya fito ana ɗauke ba daɗi da shi yana yaƙar abin, ana na an yi an yi an yi an ana na ana ta ɗauke ba daɗi, shi yana kafa dalili. To shi yasa na zo gurin ka na ji dan ni in samu hujja. Sai ce amma su waye tare da kai? Sai nuna masa sai na Abubakar radiyallahu anhu, ce gashi da wannan kuma bayi, ya nuna masa Bilal radiyallahu anhu, ya ce da da bawa duk suna tare da ni. Sai ce ba na hannunka in maka mu baya a na yadda. Sai Annabi sai ce ba za ka iya musulunci a yanzu ba, koma garinku ka je ka zauna, ran da ka ji al'amari na ya tabbata ya kankama sai ka daka musulunta. Amr dan Abasa ta ya koma garin su i zauna, yana nan yana kasa kunne. Annabi alaihi gama zaman Maka ya koma Madina. Sai da aka yi Badar, labari ibaza aka ce an yi Badar, an kashe manya-manyan Maka za 70, an yi kaza. Ya ce dama akwai taguwa da ya tanada ta kenan, ya tashe ta ya tafi, bai tsaya ko ina ba sai Madina. Yana zuwa Annabi sai ya shaida shi, sai ce gani na zo. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'arsa ya musulunta. To anan da yake sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Annabi sai yana koya masa, yana ce masa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, har aka zo kan maganar alola. Ya dinga lissafa masa tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana kankare kaza, tana kankare kaza. Sannan ya zo masa salloli na nafila. To kuma sai ya ce ban da la'asar, ita la'asar in aka yi ta ba a yin sallar nafila har ya zuwa faɗuwar rana. To da ya gama lissafa musu sai wani sabi ya ce yanzu kai Amr dan Abasata kai kake faɗar wannan maganar? Sai ya ce da so ɗaya na ji, ko so biyu na ji, ko so uku na ji, ko so huɗu na ji, ko so biyar na ji, ko so shida na ji, ko so bakwai na ji daga kunna daga bakin Annabi sun da ba zan gaya wa kowa ba. Kaga ma'anar magana ya ji ta sosai da yawa kenan. Saboda ba a yin nafila bayan la'asar, in farko farko ne makaruhi, in ko yayi zurfi rana ta gora ya zama haramun, ba a yin wannan. Wannan zai sa in jan hankalin mutanen mu da yawa in suka je Saudiya, in suka shiga rauda ta Annabi alaihi salam, rana ta yi liƙis, la'asar ta yi liƙis, rana ta yi gora sosai, sai su ɗauka ana nafila. Ba a yin nafila a wannan lokacin, ko da a cikin rauda ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shari'a ba ta bari a yi sallar nafila a wannan lokacin ba. To sai raka'a biyu kuma bayan sallar magariba, ita ma tana ci rawatibu. Idan mutum ya sallar magariba in ya idar, to sai ya tashi ya sallar raka'a biyu. To wanda malamai suna cewa shi bayan tsakanin magariba da isha ana son ma a raya shi da zikiri da ayyuka na alheri. Malamai sun fassara wato ayan nan ta Qur'ani da Allah yake cewa wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama, wanda suke kwana suna sujada suna tsayuwar dare ga Ubangiji subhanahu wataala. Daga ce ba ayat ba tana nufin kwana ake ana sallah ba, a'a wanda suke nafila tsakanin magariba da isha su Allah yake nufi, shine bitun lirabbihim sujjadan wa qiyama. To ana son ayi wannan sallah raka'a biyu bayan magariba. To sai kuma lokacin kafin ai sallar asuba shine ake raka'a talfajiri, raka'a biyu. To bayan an yi ta sannan ko lokacin asuba sai ai sallar asuba. Wanda sune rawatibu na as-salawatul maktubatul khams, salloli guda biyar ɗinnan da shari'a ta shimfiɗa, wayannan ake so musulmi su lazamce. To ita ma wannan raka'a da ake guda biyu ta asuba, mutanen mu da yawa suna cewa raka'a tanil fajiri. Ina son ja hankali a daina cewa raka'a tanil fajiri, saboda kalma ce ta larabci. In aka zo aka ce raka'a ta, masu ilimin nahawu sun san mudafu ne, alfajir mudafun ilaihi. To idan idafa ta zo da abin da yake tasniya wato tagwai, akwai nuni a tsaka ƙarshen sa, to cire nunin ake. In sun kaɗai ne za a ce raka'a tani in su kaɗai aka wuri, amma za a dangana su da fajiru, to sole sai an cire nunin sai a ce raka'a talfajiri. Kamar ya dani, haga hannu guda biyu, amma za ka danganta su da sai ka cire shi. Sallah ce tabbar ya da abi lahabin, ba a ce ya dani abi lahab ba, saboda ya da mudafun abi lahabin mudafun ilaihi. To raka'a talfajiri su ma suna ciki. To sannan bayan wannan kuma wato akwai kuma sallah raka'a 13 bayan isha.
Su ne sallar dare. Sallar dare wato bayan isha ai sallah raka'a 13, akhiruha alwitru, na ƙarshen wutiri ne da shi za a kammala. Amma sai wanda zai iya raka'a 13 ɗin nan bayan isha sai ya rufe da wutiri. Wanda ba zai iya ba, raka'a biyu zai yi, me zai yi shikenan. Amma dai abin da ake kira shafa'i da wutiri, a ƙa'ida mutanenmu sun ɗauka an ce shafa'i da wutiri shine an yi raka'a biyu a yi sallama sannan a yi kuma raka'a ɗaya. To idan kai 12 ma shafa'i ne. Shi shafa'i wato abin da yake lissafin cika, wutiri kuma mara, shi kawai ake nufi. So da in kai raka'a biyu shafa'i ce, in kai huɗu shafa'i ce, in kai shida shafa'i ce, in kai takwas shafa'i ce, in kai 10 shafa'i ce, in kai 12 ma shafa'i ce. To shafa'i da wutiri kenan bayan isha shi ake buƙata. Ya danganta da lafiyar mutum da kuma faraga wacce ke da ita. Amma malamai sun ce idan ba zai iya kiyamar laili ya tsaya salloli da daddare da yawa ba, ko ya wannan 13 ba, to ya iya raka'a uku, ya biyu, sannan kuma ya raka'a ɗaya ta ƙarshe ita ce wutiri. To in yi wannan ɗin zai iya samun wata aya ta Alƙur'ani ko wata sura ya dinga maimaita ta yana kwance har bacci ya ɗauke shi, sai Allah ya sa shi a cikin masu ƙiyamar laili. To sannan daga cikin abin da shari'a take so don nafulfulin su tsaya, akwai kuma sallar duha. Sallar walaha ita ma tana cikin sallah da ake santa, ita kuma da hantsi ake yin ta. Ana samun raka'a huɗu, an ce kusan ita ce mafi karanci a wajen masu ilimi, raka'a huɗu, kuma mafi yawanta shine raka'a takwas. Kuma ba wata takamaiman sura bayan Fatiha da aka ce za a yi, sai dai kawai so an mutum ya so, tunda abin da ya shafi wannan ne zai iya karanta suratul Shamsi, ya karanta suratul Duha, tunda suna da munasaba a daidai lokacin. Amma ba shari'a ce ta ce sai an yi wayannan ba. Ita ma wannan raka'a ta walaha an same ta ne lokacin da Annabi alaihi ya buɗe Maka. An ce wani abu ya taso akan wani bawan Allah da sai na Ali radiyallahu anhu ya ce zai kashe Nana Ummu Hani, ita kuma ta bashi mafaka, ta ce ta lamunce. To shine aka taho gurin Annabi alaihi ce lokacin yana wanka, Nana Fadima radiyallahu anha ta sa mayafi haka ta kare shi, aka yi sallama. Da ya fito sun ce ya yi sallah raka'a takwas. To ana aka fara ganin sha abin na salatu duha. Shine sai me yake tafa da ku? Tace na ba da mafaka, na yi lamuni, kuma dan uwana ce bai yadda ba. Sai shi ajarna man ajarti, wanda duk kika ba wannan mafakar na zartar mata, kin yi ta yi daidai ne. To ita ce salatul wato duha da ake so, ita ma tana cikin abin da yake daga alƙadarin musulmi. To sannan daga cikin dai salloli da ake buƙata a musulunci da Allah ya shar'anta, akwai idin babbar sallah da akwai idin karama. Su ma suna da alheri mai tarin yawa, suna da ka'ida ta yi wadda idan aka yi sallar idi sai an idar kuma liman zai huɗu ba. Ba a son musulmi a je a idi kunin kowa ya kama gabansa ba tare da an saurara liman ya huɗu ba. Domin Annabi alaihi salamu abin da ya zo da shi wajibi ne mu al'ummar musulmi mu ɗauke shi kafa da kafa, kwabo da kwabo, haka ya kamata mu kwatanta shi. Saboda idan muka bi abu kamar yadda ya zo da shi alaihi salatu wassalam, sakamakon mu shine Allah zai so mu subhanahu wataala, kuma zai kankare mana zunubai. Sannan kuma muna da tabbas akan as-siratal mustaqim muke tafiya, domin Annabi alaihi shine muke tafiya dodar akan as-siratal mustaqim. Wanda da ya ɗauki hanyar sa ya riƙe to ya samu wannan. Sannan a cikin abin da dai nake son ƙara jawo hankalin musulmi, wato a mazaunin tunatarwa, akwai sallar kusufi. Na ce kusufi na rana da kafi, in ka ce kusuf kisfewar rana, in ka ce khusuf bil kha'il mu'jama wato kisfewar wata kenan. To dukkaninsu shari'a ta zo da in wani abu ya faru irin wannan to sallah ake. Idan rana ta samu kusufi ta kisfe haskenta ko rabinta ijanye, to a tsarin shari'a sallah ake a nafila. Ita kuma an tashi raka'a biyu ake, amma ta bambanta da sauran salloli. Idan aka yi kabbara aka karanta Fatiha, to in Lafiyayyu ne mutane, akwai karatu kuma, to sai liman ya karanta suratul baqarati. In ya karanta suratul baqara sai aka gama ta sai ayi ruku'u. In aka yi ruku'u aka yi mai tsawo, in aka ɗago daga ruku'u maimakon kuma a tafi sujada, sai liman ya sake karanta Fatiha. In ya karanta Fatiha sai kuma ya karanta suratu Ali Imran. To sannan ya ruku'u ya ɗago, sannan a tafi a yi sujadu guda biyu. In an ɗago a raka'a ta biyun liman ya karanta Fatiha sai kuma ya karanta suratul Nisa'i, sannan ya ruku'u, sannan ya ɗago a yi Fatiha sai kuma karanta suratul Ma'ida. To sannan a yi. To wannan mutane lafiyayyu kuma masu cikakken lokaci. Amma a tsarin shari'a ba dole ba ne. Idan an zo abin da ake ɗin gwargwadon abin da ya sawwaka na Alkurani bayan Fatiha sai a karanta, amma dai za a yi ruku'u a ɗago kuma a sake karanta Fatiha, a sake karanta wani abu na Ƙur'ani, sannan a sake ita nata tsarin kenan. To sai kuma na wata, shi wannan na wata ba sai an yi jam'i ba, kowa shi ke yin kayansa. Lokacin da wata ya kusufi kowa zai samu ya alolai sallah raka'a biyu, ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala, a nemi gafara a gurin Ubangiji subhanahu wataala, shikenan a bari. Amma ba a ɗauko ganguna, a ɗauko gare wani, a ɗauko galan-galan, ana ta bugawa, ana ta buga ƙwarya, mata suna rana sakan mana bawan Allah. Wannan ba daidai ba ne a shari'a. A shari'a sallah ake, ko matasa shiga gari ana yawo ana ta zikiri ana salati nan, ko da an game ƙaramin ƙarfi a ƙwace masa wannan, a fusge kuɗin wannan, a ƙwace abu wannan, wannan ba daidai ba ne. A lokacin da ake ganin wata alama ce ta ya kamata a koma ga Allah kuma sai a shiga wannan. To abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo mana da shi, sallah ake yi raka'a biyu. Idan aka yi ta shikenan aka gama sai a istighfari, a roki Allah iyaye, shikenan abin da ake yi kenan. Sai kuma istisqa'i, shine sallar sha da fari. Ita kuma an rasa ruwa, ita ma masu mulki za su ba da sanarwa a fita, kowa zai saka kayan da ma na alfahari ba, a samu aje a kafa, kowa ya kaskantar da kai, da kuma lokacin walaha. In aka fita fili sai a je a yi sallah. In so samu ne kowa zai fita ya dan ɗauki mayafi ya dan rataya haka a kafaɗarsa haka ya tafi da shi. Idan aka je aka gama sallah aka idan liman zai miƙe ya fuskanci mutane. To a wannan lokaci liman yakan canja kafaɗar mayafin nasa, ɓangaren da yake sauke yake kan kafaɗarsa ta hagu, ta dama zai mai da shi kafaɗar hagu, na hagu mai da shi dama, wato tafa'ul, yi wa Allah fatan alherin cewa inda na canja wannan to Allah zai canja mu daga halin fari zuwa halin samun ruwa. To haka Annabi alaihi haka ake, in an yi liman sai ya huɗu ba a ja hankalin mutane akan a tuba a koma ga Allah, a gyaggyara abubuwan da yake tsakanin mu da Allah, a mu gyara abin da yake tsakanin mu da ƴan uwanmu. To sannan aka yi wannan kuma sai a koma, in ba a samu ruwa ba sai a sake komawa a yi. Sannan ita sallar sha da fari in za a yi ta, wato so ake kowa ya fita a ranar, saboda kar a samu fitina a addini. Kowa ya fita, abinda ake nufi kowa fita ba a ce dukkan musulmi sai sun fita gaba ɗaya ba, a'a, idan akwai wani rukuni na wata jama'a ko da ake musu ba a musu zaton alheri, za a ce su ma su fita su roƙi Allah. In akwai karuwai a gari su fita, ‘yan daudu su fita, masu kaza su fita. In akwai wanda ba musulmi ba suna da hanyar roƙa duk su fita, rana ɗaya ake so a fita. To in an samu ruwa shi kenan ma, in za a bari waɗansu su fita yau waɗansu su fita wani lokacin, to za a samu akasi. Ƙarshen ta waɗannan da suka yi ta hanyar da Annabi alaihi salam da ta Allah ya amsa, amma shi ko ba dole ba ne ya ansa lokacin da suke so, sai ya yanke sai lokaci kaza, sai dan Dauda ya fita i aka samu ruwa ya fitinanta, sai ya ce to malamai sun fita ba a yi ruwa ba, yan Dauda aka raina gashi mun yi an samu ruwa, fitina ta samu addini. Haka ba a yadda a yi wannan ba. Ba a son wuta ta tashi tsakanin musulmi, saboda Ubangiji al'amuransa a rufe suke. To don haka shari'arsa sai aka zo da ita akan yanda ba za a buɗe ƙofar da za a fitinanci mutane a addini ba. Shi wanda ba na kirki ba zai miƙe kafa ya ɗauka ba komai, kuma ya dinga zargin mutanen kirki. Su kuma mutanen kirki waɗansu masu raunin imani za su fara tunanin to ya aka yi mu muka je muka wani ba rawa wa'annan suka yi, su ɗauka wannan addu'a to yancan kai tsaye ita ce ta sa aka yi ruwa a lokacin. So da haka ita hikimarta shi sa ake son a rana ɗaya Koyaushe za a fita tare da rana ɗaya za a fita, ba sai an je guri ɗaya ba, an je dai an fito aka samu ruwa shikenan. To sannan sai janaza, ita ma sallah ce da aka shar'anta ta. Idan ɗan uwa ya mutu aka haɗa shi aka komai, musulmi su zo a haɗu sai a zo a yi masa sallah. Ita ma akwai abin jan hankali a ciki. Da yawa mutane a yanzu aka zo janaza mutane sai su koma gefe ɗaya sai su zauna ba tare da sun yi sallar ba. Kuma gashi tana da babban alheri, in mutum ya je sallar janaza za a ba shi lada kamar girman dutsen Uhudu. In ya raka ta makabarta za a ba shi lada kamar dutsen Uhudu. To don haka bai kamata musulmi a dinga zuwa ana zama ba, ba a yi. Kuma sannan an sabu da rashin yi, to duk wannan aka zo ba zai yi ba, shi ma ya sannanta wannan cewa ya buɗe ƙofar da shi ma ran da ya mutu irin haka za a masa, kowa sai kuma gefe ɗaya zamansa. Bayan sallah tana da amfani ga wanda suke yi, kuma tana da amfani ga wanda ake wa, tana amfani ga wanda ake wa. Kuma sannan akwai abin mamaki na shari'a, wannan sallah da ake wa mamaci tana cikin wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Mutum baya samun wani abu sai abin da yi. To amma sallar janaza ba shi yi ba, amma tana cikin illa ma sa'a. Da ba shi da imani baya sallah da ba za a masa ba, sai yana cikin sa'ayi nasa, shine ya jawo shari'a ta ce a masa. Duk wanda baya wannan baya sallah a rayuwarsa ba shi da imani, to ba shi ba za a yi masa a ciki ba. So da ko mun masa an yi masa addu'o'i, yana daga cikin ba'arin aikinsa, shine kuma ya same shi da. To ita ana mata kabarbari guda huɗu. In an yi ta ɗaya za a yi addu'a, in an yi ta biyu za a yi addu'a, in an ta uku za a yi addu'a. Ta huɗu ita ce waɗansu sukan yi daga an yi ta hudun sai a yi sallama, waɗansu ko sukan dakata an yi ta hudun sai sun yi addu'a. Dukkaninsu ba wacce Annabi alaihi salatu wasalam bai yi ba. Ya yi mai uku, ta hudun kawai ya sallama alaihi salatu wasalam. Ya yi wadda ya ta hudun kuma ya tsaya addu'a alaihi salatu wasalam. Saboda wanda suka ɗauki wannan sun yi daidai, wanda suka ɗauki wannan shi ma sun yi daidai. To sai wanda za su bi sallar janaza ɗin ita ma, idan mutum ya zo aka shiga sahu da shi a sallar janaza, liman ya kabbara shi ma sai ya yi haka har a gama. To amma in ya zo an riga an yi nisa an fara, to an ce sai ya ɗauke ta kamar sallah irin ta mai ruku'u da sujada, kamar sallar azhar ko la'asar, magriba, isha, asuba. Abin da ya tsere masa in an gama zai kammala. In ya zo azhar an riga an yi raka'a biyu, ya samu biyu, an yi sallama zai kammala biyu ɗin nan. To haka sallar janaza ita ma idan ya zo liman ya riga ya kabarbari kamar guda biyu, shi ma kawai shiga zai ya tsaya, sai wanda ya shiga ciki ya ji an yi yana gurin, to shi ma sai ya yi ta. In aka sake yi ya yi ta. In ya ji liman ya sallama to ya san biyu ya samu an yi biyu bayana, to sai ya sauri sai ya kabbara ta uku, Allahu akbar. In ya yi ta zai iya ce Allahumma gafir lahu warhamhu, ce Allahu akbar, assalamu alaikum, shikenan ya kammala. Amma ba zai zo liman ya sallama shi ma ya sallama a wani lokacin ba, sai ya kammala adadin shari'a take nema a gurinsa. Wannan shine yanda kaifiyar sallar janaza take. To sai tahiyatul masjidi, ita ma sallah ce da Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna ja hankalin su Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu ake yin ta. Da lokacin da mutum ya shiga masallaci, wanda yake masallaci ne masallacin sosai, ba wai hanya ba ko wani guri da mutane suka dan shata suke haɗuwa lokacin su sallah lokacin su tafiya su, inda ya masallaci ne to in mutum ya shiga to ba a son ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. Ita ake kira tahiyatul masjidi, ko dare ko rana, in yi wannan shikenan sai ya zauna. To wannan sallar ita ce ta sa malamai suka ce ba a mai da masallaci hanya. Idan ka ga masallaci an mai da shi hanya jama'a suna ta bi, to ya shiga cikin ashradu sa'ati, alamun tashin alkiyama, an fara akasa al'amura, sama ta koma har komawa ƙasa. Domin shi masallaci an aje shi ne li iqamati zikrillahi, duk wanda ya shiga sai ya sallah. To amma wanda aka mai da ita hanya, shi hanya, duk wanda ya shiga baya kawo alfarman masallacin, hanya kurin yake gani, kuma wannan sallah ta hau kansa kuma ba zai ba. Rashin yin zai haifar da al'umma matsalar da yi wa Annabi alaihi kangara, ya ce ayi ba ayi ba. To shi yasa aka ce ashradu sa'ati ne wannan.
Musifa za ta yi ta samun al'umma muddar suna samun masallaci ana mai da su hanya, kowa ya zo ta ciki zai shiga yana fita ko baya sallah. To wannan a ɗan taƙaice a dunkule shine ɗan wani abu dangane da abin da ya shafi sallah da wato nafulfuli da kuma musulunci ya shimfiɗa. To ina ga kamata yi kamar yadda muka yi wannan magana a nan. To kuma akwai abin da na ɗauko a wancan karo dangane da abin da ya shafi harkar sallah da kuma abubuwan da sukan kawo tsaiko ya zama ba za a yi ba, musamman mata. To a nan nake son na ɗan ja hankali akan abin da ya shafi jinin al'ada, wadda idan mace tana yin al'ada ba ta sallah, sannan kuma idan al'ada ta ɗauke ba a rama sallar. To abin da yake da wannan akwai buƙatar a kula da shi sosai domin gudun kar a mutu a je lahira a riski Ubangiji subhanahu ta'ala da bashin sallah aka. Kuma a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala jahilci ba uzuri ba ne. A inda jahilci yake zama uzuri a wajen malaman usulul fiqihi shine inda mutum ya musulunta tsawon wata 6. Malaman usulul fiqh sai mutum ya musulunta daga ran da ya musulunta zuwa wata 6 jahilci a gurinsa uzuri ne. Amma idan ya wuce wata 6 shi ma jahilci a gurinsa ba uzuri ba ne, sunansa mai sakaci, mai wasa da addini. To balle wanda aka haife shi a cikin sha'anin addini din.